Bismillahi Rahmanir Rahim. Lokaci, kashi na 36. Ko da ta koma ɗaki, ta tarar da Nawaran har ta yi wanka, tana tsaye a gaban madubi tana shafa mai. Don haka ita ma ba ɓata lokaci ta faɗa wanka. Ko da ta fito, Nawara ta gama shirya ta fice falo. Ita ma sai ta shirya ta sanya kayan makaranta sannan ta fita falo. A lokacin bata daina jin ƙirjinta yana bugawa lokaci bayan lokaci ba. Bata jima da fita ba suka gama karya a gurguje, kamar haɗin baki daga ita har Nawara, tsakurar komai suka yi suka miƙe alamun sun ƙoshi. Gyara komai ta yi ta aje inda ba zai lalace ba, ita kuma Nawara ta zaro wayarta ta kira Uncle Jamilu. Da alamun dama su ɗin yake jira, tazaran minti 2 a tsakani suka ji hon ɗin motarsa a ƙofar gida. Manira ta miƙa hannu za ta ɗauki basket ɗin abincin Daddy, Nawara ta riga ta ɗauka. Ta sakar mata lallausan murmushi. "Bari in ɗauka ƙanwata. Duk ayyukan gidan nan fa ke kika yi yau. Allah dai ya ƙara miki lafiya da nisan kwana, lovely sis." A taƙaice ta mayar mata da martanin murmushinta. Murya ƙasa-ƙasa ta amsa addu'a da ta yi mata kafin suka jera har zuwa ƙofar gida bayan sun kulle ko ina. Kamar motar daɗin su, Nawara ce ta zauna a gaba, Manira tana zaune a baya. Lokaci bayan lokaci Uncle Jamilu yake musu nasiha mai ratsa jiki akan rayuwa da irin abin da ke faruwa a wannan zamanin da yadda za su kiyaye wasu abubuwan har zuwa lokacin da suka isa makarantar su Manira. Da za ta fita daga mota ya zaro ₦1,000 ya miƙa mata, tare da jaddada mata, "Ana tashin ku kar ki tsaya shiririta, kina ji na? Ki tare keke da sauri ya maida ki gida. Insha Allah zan yi wa daɗin ku magana, tunda har yanzu direban ku bai dawo daga jinyar mahaifiyarsa ba. Ya kamata ya nemi wani ya dinga jigilar kai ku, yana ɗauko ku a nutse. Bai kamata ku ci gaba da gararan ba a mashin da keke napep ba." "To uncle, insha Allahu ba zan tsaya ba. A gaida Daddy. Mun gode, Allah ya ƙara girma." Ta amsa murya tana fita a sanyaye. Da idanu ta bi mota da ɗan murmushi a fuskarta, ganin yadda Nawara ke ɗaga hannu tana mata bye bye har zuwa sanda mota ta ɓace a idanunta. Zuciyarta cike da ƙaunar Uncle Jamil da ƙara ganin kimarsa. Don bayan kwantar da daddynsa a asibiti, yana matuƙar ƙoƙari wajen ganin ya kula da su ta hanyoyi da dama. Lokuta da dama yakan zauna da su yana tambayar su menene matsalar su. Idan akwai su faɗa, idan babu su faɗa. Tun suna ƙanana sun daɗe da fahimtar shi ɗan amini ne na gaskiya ga mahaifinsu. Kasancewar ya san da abin da ya faru da dalilin tafiyar mominsu, yana matuƙar ƙoƙarin kwantar musu da hankali da tausasa kalamai na ƙarfafa musu gwiwa. Idan ta zauna ta zurfafa tunani, har yanzu ta kasa fahimtar dalilin momi na tafiya ta ba su, ta kuma kwashi wasu daga cikin yaran su kuma ta ba su a nan. Hakan yana nufin bata damu da su ba ne? Ko kuwa dai dan su sun kasance manya ne? Idan haka ne, to menene makoma karatun ƙannansu da momin ta datse musu? Kuma yaushe take da niyyar dawowa? Ita a ganinta idan ma saboda case ɗin Bilkisu ne, ai ya riga ya wuce. Dan da dai yanzu ko sunanta bata ji daɗin nasu yana ambata ba, balle a kai ga zuwa inda take. Kuma matan da dai ba a kama shi da laifin da ake zargin ya aikata ba, ai tana ga hakan bai isa dalilin da zai sa ta yi tafiyar ta ba. Kasancewar abin da Kamis ya faɗa musu na dalilin tafiyar momin kenan. Duk da a wasu lokutan tana ji a jikinta kamar wannan matsalar ta Bilkisu ba ita kaɗai ce dalilin da zai sa momi ta tafi ba. Wani abu da ke ƙara ɗaure mata kai da jefa ta cikin damuwa shine yadda sama da ƙasa aka nemi momi aka rasa. Domin kullum sai sun yi waya da Anti Karima da Anti Ruƙayya suna tambayar su wai har yanzu babu labarin momi? Anti Ruƙayya da ta kasance mai faɗa sosai, har rantsuwa ta yi wa Manira kan cewar wata guda ta ba Kamis. Matuƙar bai nemo inda Ziyada ta shiga ba, tabbas kotu ce za ta raba su. Minti 3 ta ɓata tana wannan tunanin, kafin cikin sauri ta ja jiki ta bar gurin, don kar ɗaya daga cikin malamai ya fito ya tarar da ita a tsaye a gurin. Da saurin gaske ta ƙara gaba, ta tare a daidaita sahu ta hau, ta ciro wayarta daga inda ta makale ta cikin aljihun wando, ta faɗa mishi kwatancen inda zai kai ta. Sannan ta lalubo lambar Musin domin sanar da abokin nashi tana tafi. Amma bata san unguwar ba. Ya zauna kusa da waya saboda idan sun kusa, za ta bashi ɗan sahun ya masa cikakken kwatance. Bayan dogon kwatance da shan doguwar tafiya kamar za a bar gari, aka sauke ta a ƙofar wani tangame man gida da ke can cikin wata unguwa da bata taɓa sanin da wanzuwarta a cikin Kaduna ba. Ba don komai ba kuwa, sai don saboda tsabar juyawa da kanta yi. Dama ita dai ba wani yawace yawace take ba. Wannan dalilin yasa da ta ga ana tafiya kamar ba za ta ƙare ba, ta fara tambayar direban Napep ɗin, "Malam, anya kuwa cikin garin Kaduna muke?" Ya yi dariya kafin ya amsa mata da ƙwarai kuwa. Sai dai mun fita daga inda kika sani, mun shigo cikin sabbin unguwannin da ba su fi shekara 2 da gama gine-gine ba. Ikon Allah, ta faɗa a fili, A cikin ranta kuwa addu'a take ta zabga da fatan Allah dai ya sa ba sai da ita mai keken zai yi ba. Ta fita daga cikin adaidaitan tana jin kafafunta har suna ƙoƙarin lankwashewa saboda gajiyar zama. Sai da ta yi miƙa sannan ta fara tambayar shi nawa za ta bashi. 2,000 ya ce, ba kuma tare da tambayar ba'asi ko ragi ba, ta ɗauko kuɗin ta bashi. Ya tayar da adaidaitan ya tafi yana murna, tunda ya yi tunanin za ta nemi ragi kuma ba ta nema ba. Ta taka zuwa gaban gate ɗin tamfatsetsen gidan da mai Napep ɗin ya tabbatar mata da nan aka faɗa mashi, kuma ga lamba gidan nan ma. Kirjinta dai sai lugure yake yi kamar ana buga ganga. A seɓance ta juya ta sake kallon irin gine-ginen da suke cikin unguwa. Unguwa ce ta masu kuɗi sosai, ko daga irin haɗaɗɗun gidajen da ta gani. Ba hayaniya ko misƙala zarratin. Ta dawo da idanunta kan ƙofar gate ɗin da take tsaye, ta ɗaga hannu ta fara buga sannan a hankali. Tun tana yi ƙasa-ƙasa har ta fara buga da ɗan ƙarfi, amma sai ta ji shiru, babu alama za a zo a buɗe. Kusan mintuna 2 tana bugun ƙofa shiru, ga unguwar ta yi tsit, ba a ganin gicin ko da ɗan tsuntsu ne balle ɗan mutum. Da haka ta ciro waya ta ƙara kiran lambar Musin wanda Aminu ne yake ɗaga tun jiya. Gani a ƙofar gidan, tun ɗazu ina ta ƙwanƙwasa ba a buɗe ba. Ko dai na saɓa lamba ne? Ƙorafin da ta fara mishi kenan bayan ya ɗaga kira. Allah sarki matarmu, yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarki. Mai gadin baya nan ne, amma ki turo ɗan ƙaramin ƙofar gate ɗin ki shigo, a buɗe take. Ba tare da tunanin komai ba ta buɗe ƙofar ta shiga kamar yadda ya umarce ta. Sai kuma ta yi tiris bayan ta shiga harabar gidan. Sai ya raba idanu take yi, ganin ɓangare sun kai kusan guda biyar, cikin rashin sanin inda za ta dosa, ta sake ɗaga waya da nufin sake kiran Musin. Kafin kiran ya shiga, ta ga an buɗe faɗin can ƙarshe, an fito ana ɗaga mata hannu. Ta taka a hankali, har lokacin zuciyarta cike take da ɗarɗar, ta nufi wajen. Sai a lokacin ta fara jin dalma-dalman da na sani bata je ba. Amma ko da ta ƙarasa kusa da Aminu, da sanyin jiki ya faɗa mata yadda Musin yake matuƙar jin jiki. Sai du ta ji wannan da na sanin da fargabar sun bi iska. Babu abin da take burin gani a wannan lokacin sai masoyinta. Bayan shi ta bi zuwa cikin falon, idanunta cike da hawaye. A fakaice ta ƙarewa falon kallo. Babba ne sosai da aka shimfiɗa Chinese carpet mai kwalliya baƙi da ash. Ga kuma wasu narka-narka manyan kujerun leather seat baƙaƙe. A can gefe kuma dining table ne babba, sai fridge a gefensa. Ga kuma babbar TV da aka liƙa a jikin bango da sauran kayan tarkacen kallo a haɗe. Abubuwan da ke falon kenan. Babu wani tarkace, amma ya yi kyau sosai. Saki jikinki matarmu, bari in leƙa in yi wa Musin ɗin magana. Momin shi ma tana ciki da babbar antinsu. Bari in musu magana ku gaisa. Bai jira cewa ta bai buɗe ƙofa, ya leƙa ciki ba tare da ya shiga ba. Daga inda take zaune ta ji sautin maganganu na tashi sama-sama, amma ba ta fahimtar me ake cewa. Ta dai ga ya mai da ƙofa ya rufe, ya jiyo da idanunsa kanta yana yar dariya. Anti ce take min masifa, wai na barki zaune ban gabatar miki da ruwa kafin fitowarsu ba. Ayya, ba komai, ni ba na ma jin kishi. Ta faɗi da zallar gaskiyarta. Bai saurare ta ba ya nufi firij ɗin da ke ajiye a gefen dining. Ya buɗe ya zaro robar ruwan faro da ta lemon orange pop. Sai ya ɗauki ƙaramin kofi na tangaran akan firij ɗin, ya ajiye a gabanta yana ɗan murmushi. Ki sha ruwa don Allah Munira, yanzu su momi za su fito ku gaisa. Ta girgiza kai da sauri ta ce da gaske ba na jin kishi. Sauri nake in duba shi in koma makaranta. Haba dai, ko ruwa ai kya ɗan sha kafin a fito da shi. Musin ɗin ne san babu ƙarfi a jikinsa. In ban da ma ke ce ai san ba a fito da shi sai da ƙwaƙƙwaran dalili. Shi ne anti ta ce bari ta ɗan sa mishi kaya masu nauyi, sai ta taya shi ya fito. Momi ma ta ce ki sha ruwa ga ta nan fitowa. Ganin yadda ya matsa, ya sa ta ɓancire marfin ruwan ta ɗan tsiyaya a kofi kaɗan, ta kurɓa, ba don tana jin ƙishin ba. Sai ka zauna ita da shi jingun-jingun fiye da mintuna 3. Har ruwan da ta tsiyaya a kofin ta shanye sannu a hankali, amma ba Musin ba labarinsa. Manira ta ɗaga kanta da kyar da ta ji ya fara mata gingirin kamar an ɗora mata dutse da niyyar ta tambaye shi ya aka yi har yanzu ba su fito ba. Sai ta ga gaba ɗaya Aminu ya rarrabe mata gida huɗu. Idanunta suka fara limshewa a karan kansu. Doye da ta so ta yi ƙarfin halin buɗe su ta gagara. Sai kuma ta fara jin wani irin sauti yana mata amsa kowa a kunnenta zuwa ƙwaƙwalwarta. A jikinta take jin kamar an ɗauke ta an jefa ta a cikin ruwa. Ba ta san lokacin da ta langabar da wuya ta kwanta akan kujerar da take zaune ba. Ga kwastomominmu na sirrin tsirrai da ke cikin ƙwaryar Kano, za ku iya samun kayanmu na sirrin tsirrai a Maidila gidan Bulan Bello a Plaza da ke jikin Mega Cinema, hannun hagu da zarar kun shiga shago na biyu wanda yake sama.
Sai kun zo. Ƙarfe 4 na yamma, Kamis ya sake buɗe ƙofar falon gidan ya shiga a karo na kusan biyar. Ya fara ƙwala Manira da Nawara kira, amma shiru babu amsa. Alamun dai har lokacin babu kowa a gida. Hankalinsa ya ƙara da gunzuma. Ihu ne kawai bai ƙwala ba. A karo na barkata ya sake kiran lambar Manira a kashe. Ko da ya sake kiran Nawara, sai ta sake ce mishi har yanzu ba su gama lectures ba. Daddy, ka yi haƙuri, yanzu mun fito sallah ne za mu shiga lecture ta ƙarshe. Idan mun fito da wuri 5:30 a gida za ta yi min. Bye! Ta yi saurin katse waya ba tare da ta saurari ƙorafin da yake shirin yi mata kan rashin dawowar Manira gida ba har wannan lokacin. Ƙarfe 12:30 aka sallamo shi daga asibiti. Kasancewar tun kafin likita ya ba su sallama, Sani ƙanin Jamilu da yake jinya su, duk ya gama tattara kayansu guri ɗaya, shi yasa ba su ɓata lokaci a cikin asibitin ba. Suna hanya dawowa ya roƙi alfarma Jamilu kan cewar su biya su ɗauko Munira a makaranta, domin lokacin tashin su yayi. Amma wani abin mamaki shine a gabansa aka buga ƙararrawar tashi a makaranta. Ɗalibai suka fara fitowa. Sai dai wani abin ɗaure kai da ban mamaki shine har ɗalibai suka gama fitowa ba Manira, babu mai kama da ita. Da haka ya shiga makarantar da kanshi har ofishin principal ya tambayi inda take. Da aka duba log ɗin makaranta a ranar, sai aka tabbatar mishi da cewar bata ma je makaranta ba. Mamaki ya kama shi. Da wannan mamakin ya koma gurin Jamilu ya sanar da shi abin da yake faruwa. Ka san shekaran jiya ta yi zazzaɓi da ciwon kai. Wataƙila jikin ne ya matsa mata bayan mun sauke ta, ta yanke shawarar ta koma gida. Dama tun da safe na ga yanayinta sai a hankali. Da wannan amsa hankalin shi ya ɗan kwanta, har ya ƙara da faɗin, "Haba, ko da na ji. Munira ba ta da lalaci ko kaɗan, musamman a fagen karatu. Ko cuta take haka nan take tafiya. Sai dai idan ta ga cutar ta fi ƙarfinta ne take zama a gida." Sun koma gida cike da fata da burin Allah da ya sa cutar ta sa ta koma gida. Sai dai wayan. Haka suka sami gidan a kulle, alamun babu kowa. Hankalinsa ya ƙara tashi, amma sai bai nuna ba, suka yi sallama da Jamilu kan cewa duk yadda ake ciki zai taɓo shi. Lafiya ce insha Allah. Ƙila maƙwabta ta shiga, zaman kaɗaici ya ishe ta. Ƙarfe 2, 2:30, 3 saura. Zuwa lokacin ya kira lambar ta fiye da sau 30 amma switch off. Kuma har waje ya fita, duk makwabta da ya san sana abin arziki da ziyada, sai da ya aika ko Munira tana nan, aka tabbatar mishi da bata nan. Ƙarfe 3 ya figi kullum mota ya bazama gidajen 'yan uwa da ya san za ta iya zuwa, amma duk inda ya je labarin ɗaya ne, bata nan. Zuwa lokacin ne ya fara shan jinin jikinsa. Ya tabbatar wa kansa lallai ba lafiya ba. Zuciya da wasu kalolin sake-sake, sai ta fara saƙa mishi ko dai Munira ta gudu ta bi bayan Ziyada ne, ko kuwa dai wani mummunan abin ne ya faru da ita. Idan ya zo na a tunaninsa, sai ya ji ƙirjinsa ya yi wani irin wawan bugawa. Jikinsa a saiɓance ya ci gaba da jan mota zuwa gida. Yana shiga cikin layinsa aka ƙwalla kiran sallah la'asar. A maimakon ya ƙarasa gida ya alaula, tsoron me zai tara na farin ciki ko akasin haka, ya sa ya faka a gefen masallaci ya alaula, ya shiga ciki ya yi sallah. Ya daɗe yana addu'a kafin ya miƙe ya fice daga cikin masallacin. Kallo ɗaya za a yi masa a gane yana cikin matsananciyar damuwa. Duk da ya ga ƙofar gidan a kulle yadda ya bari da zai fita, yana shiga ciki ya fara ƙwala Nawara da Munira kira, amma babu wacce ta amsa shi. Ko da ya kira Nawara, da jan amsa da ta bashi na cewar aji za ta shiga, sai kawai ya zube jabar akan kujera. Hannayensa bibbi dafa da kansa da yake ji yana mishi wani irin matsanancin bugawa. Masu garkuwa da mutane ne suka sace Munira. Shi ne tunani na ƙarshe da baya son zuciyarsa tana kitsa masa. To amma ya zai yi? Muna cikin wani irin mummunan yanayi ne da kwanciyar hankali ya ƙaranci ga bayan Allah. Har gida ana bin mutum a ɗauke shi, balle kuma wacce ta fita waje. To ko dai gurin 'yan sanda za su nufa ya kai musu report na ɓacewarta. Ƙwarin gwiwa da ya ji ya ɗan samu sanadiyar wannan tunani, shi ya sa shi miƙewa tsaye. Kwatsam sai ya ji wayarsa ta ɗauki ƙarar kira. A zabure ya zaro ta daga aljihu yana kallon sunan mai kiran, sai ya ga baƙuwar lamba ce. A karo na barkatai ƙirjinsa ya kwance-kwance ya buga daram. Ya ɗaga wayar a tsorace tare da kara ta a kunnensa. Cikin rawar murya ce, "Hello, hello?" Ga kwastomominmu na sirrin tsirrai da ke cikin ƙwaryar Kano, za ku iya samun kayanmu na sirrin tsirrai a Maidila gidan Bulan Bello a plaza da ke jikin Mega Cinema, hannun hagu da zarar kun shiga shago na biyu wanda yake sama. Sai kun zo. Umma! Da sauri Umman ta katse ta da cewa, "Yau ne bikin Rahama ko?" A mamakance ta ɗago idanunta farare tas ta kalli Umma. Ta kasa cewa komai, domin abin da take niyya faɗa ne uwar ta faɗa.
Martanin lalausan murmushi uwar ta mayar mata kafin ta zauna a gefenta. Na sani, na san yau auren Rahama. Kuma fitar da kika ga na yi ɗazu, na je can gidan ne na yi masa Allah sanya alkhairi. Na ba iya gudunmuwar abin da ya samu, da gaggawa na dawo gida don kar in baki ki kaɗai. Amma Umma, yau bikin Rahama, babu ke babu ni, abin da ya yi wani bambara kwai. Ta sake faɗi a sanyaye, tana jin babu daɗi sosai a zuciyarta. Yadda abubuwa suka juye mata zuwa yadda bata taɓa zato ko tsammani ba a cikin 'yan kwanakin, abu ne da ko a mugun mafarki bata taɓa hasashen zai faru ba. Ko bayan barowa ta gidan su Rahama waccan rana, har ta nuna mata nadamar ƙarya, ko kaɗan bata niyya zubar da makaman yaƙinta da niyyar raba Rahama da Salim ba. A yadda take ji ma kamar sai a ranar ta fara san shi, domin bata taɓa tsayawa ta yi mishi kallon ƙurilla irin na wannan ranar ba. Ashe Salim ɗin kyakkyawan gaye ne na gasken gaske, bayan ji da kuɗi da ƙuruciya? Lallai idan ta bari Rahama ta aure shi ita ta ci gaba da gararan ba a titi, ta zama ƙatotuwar wawuya. A yadda ta tsara, washe gari sammakon koma gidan uwar ƙungiya za ta yi, duk da ta daɗe da nuna mata ita fa ta daina yayinta. Za ta kwantar da kai, ta yi ladabin kunama irin na gogaggiyar karuwa, har zuwa sanda uwar ƙungiya za ta aminta da ita, ta yi mata hanyar zuwa gurin ƙwararren malamin ta ɗaya tamka da miliyan a can ƙasar Nijar. Ta san can ɗin nema kawai za ta je, buƙatar ta biya cikin ƙanƙanin lokaci. Kwatsam sai abubuwa suka juye mata a yadda bata yi tsammani ba. Bayan fara bata ruwan rubutu mai ɗauke da magani a ciki, da kausassun maganganun da Umma ta yi mata. Kwanaki na tafiya sannu a hankali, jikinta na yin wani irin sanyi. Lamarin rayuwar duniya duk sun fara fice mata a rai. Babu abin da take so da ƙauna a yanzu irin ta yi abin da zai faranta wa Umma rai. Shi yasa ko Umman ta fice ta barta a gida ita kaɗai, ba ta iya fita kamar wadda aka ɗaure da sarƙa. Duk da a wasu lokutan hakuka take yi kan yadda take son fita ta ci gaba da munanan harkokinta yadda ta saba. Umman ta buɗaɗɗiyar mace ce da bata iya rufa-rufa ba. Ta faɗa mata ta nanata mata wannan zaman da take yi a gida, zaman istibra'i take yi. Kuma ta sake jaddada mata bayan gama istibra'inta da sati 2, ɗaurin aurenta da Isiya zai biyo baya. Isiya kuma Umma, saboda Allah kina da tabbacin shi a yanzu yana ƙaunata? Ta tambaya idanunta a ƙasa da murya mai karkarwa, alamun gab take da fashewa da kuka. Ƙwarai da gaske, kafin in ƙarfafa zancen aurenki da shi sai da na tuntuɓe shi. Ya tabbatar mini da har gaban abada in akwai ba zai daina ƙaunarki ba. Kuma saboda gudun yin kitso da ƙwarƙwata, ni da Alhassan, ƙanin mahaifinsa Samira, da Uzairu, ƙanin Umma, muka je har gidansu Isiya muka gana da iyayensa akan magana auren. Zubar da mutuncin kanki da kika ɗauki shekaru kina yi, ba ɓoyayyen abu ba ne a gurin kowa a unguwan nan. Don haka muka sake musu tishi akan munanan halayenki ba tare da wani ɓoye-ɓoye ba, da kuma fata da tabbacin da muke da shi kan cewa a yanzu Allah ya shirye ki. Muka roƙe su alfarma shin sun amince ɗansu Isiya ya aure ki ke Samira, duk da irin abubuwan da kika aikata a baya? Roƙon alfarma kuma Umma! Ta faɗi a haukace, bayan da ta ja wani ƙaƙƙarfan nishi mai tafa da mahaukacin kuka. Jabar ta zube a ƙasa ta yi zaman ‘yan bori tana rusa kuka kamar za ta haɗiye zuciya ta bar duniya. Duk tunaninta shine, kamar ita Samira, babbar yarinya da maza suke rububi, wacce saboda tsananin ni'imarta suke yi wa laƙabi da kankana. Ita ce dai wai yau ake roƙon alfarma a kanta, wulaƙantaccen mutum kamar Isiya, wanda bai wuce mai wankin mota ta ba ya fito ya aure ta? Wani irin faɗuwar baƙar tasa ta yi haka a rayuwarta? Ashe haka rayuwa take? Ashe da gaske ne kirarin da ake yi wa duniya rawar 'yan mata na gaba ya koma baya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan rana, Samira bata taɓa tsammanin za ta kai dare ba tare da mala'ikun mutuwa sun zare mata rai ba. Har addu'a ta dinga yi a fili kan Allah ya ɗauki rayuwarta. Ya ta kan da ta ci gaba da ganin irin waɗannan munanan kwanakin da suka fara biyowa a jere a jere a cikin rayuwarta, gara kawai alƙiyama ta tsaya. Ta san mutuwa ta ba ta duniya. Haka ta kai tsakiyar dare tana sharɓar kuka ba tare da ko zazzaɓi ta yi ba. Sai mugun ciwon kai da ya lulluɓe ta. Yana ranar kaf ko abinci bata nema ba. Ita ko Umma ta kawo na mujiya ta zuba mata. Ofan bata ce mata ba, balle har kalaman rarrashi ya shiga a tsakaninsu. Babu abin da yake tada ita sai sallah, da lokaci na yi Umma za ta aiki kannanta akan lalle ta tashi ta yi sallah. Idan ba haka ba in ta shigo ɗakin za ta yi mugun mugun saɓa mata. Umma bata waiwaye ta ba sai washe gari bayan sun idar da sallah asuba. Samira, a tunaninki rashin ƙauna da soyayya ce ta sa na karya alkadarinki, na yawa mutum kamar Isiya ta yin aurenki ko? Bata iya cewa komai ba, sai idanu da ta ɗaga ta kalli Umma. Kallo ɗaya ta sake sauke su ƙasa a hankali. Ba tare da damuwar rashin amsawarta ba, Umma ta zauna a gefenta ta ci gaba da magana.
Bari ki ji Samira. Ita ya mace Ubangiji Allah yana halittar ta ne da darajarta. Amma daga lokacin da ta watsa da daraja da kimar da Allah ya mata, to lallai fa za ta ga abu ba auki. Ko kin ki ko kin so, babu wata hanya da ta kai ta Allah subhanahu wata'ala da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Kin taɓa ganin inda aka yi bari aka kwashe duka? Haba Samira, shi fa mutunci madara ne, idan ya zube baya taɓa kwasuwa. Tsammanin ki yadda kika daɗe kina cin karanki ba babbaka ta hanyar saɓawa Allah, za ki kwashe abin da kike so ne nan gaba? Ai Allah ma ya yi miki da kyau, da kika samu nagartaccen mutum mai ilimin addini kamar Isa ya ce zai aure ki. Wai ke me ke cikin kwakwalwarki ne? Halan biki lura da yadda karuwancin ya fara juya miki baya bane? Ki zauna ki yi tunani da kyau. Yanda maza ke son ki da rububinki a baya, har yanzu haka suke yi? Sun gama cin moriyar ganga, to me za su yi da koranta? In dai ba so kike ki ci gaba da wulakantar da kanki har zuwa sanda zaki zama magajiya a gidan karuwai ta hanyar sai da goro da taba ba, to aure a daidai wannan lokacin shine mutuncinki. Zan sake maimaita miki abin da kunnuwanki ba sa son ji. Durƙusawa muka yi har ƙasa muka roƙi iyayen Isiya ko za su amince ni tsatsan ɗansu da ko a unguwa ya samu shaidar arziki ya aure ki? Sai kuma muka ci sa'a su ɗin dattijan arziki ne. Sun amince da buƙatar mu, amma bisa sharaɗin idan likita ya auna ki ciki da bai, ya tabbatar da baki ɗauke da cuta ko guda ɗaya a jikinki. Kuma fa bamu ga laifinsu ba. Sun ma yi namijin ƙoƙari da suka iya amince mana kan buƙatar da muka je da ita. Da wannan dalili ya sa muka sake duka har ƙasa muka yi musu godiya. Domin tabbas sun yi mana alfarma da karamci, wanda ba kowace iyaye ne za su iya yi ba. Har mun kama hanyar fitowa daga gidan, mahaifinsa da yake malami ne, ya tunasar da mu zancen ki yi istibra'i kamar yadda addini ya yi umarni. Umma tana zuwa na a maganganunta sai ta yi shiru. Shirin da ya wanzu a tsakaninsu har na tsawon mintuna 2. Kafin daga bisani Umma ta rufe maganganun nata da cewa ba komai ya sa ne waɗannan abubuwan ba, sai don sauke nauyin da ke kaina a matsayina na mahaifiyarki. Wanda ba tun yanzu ba, Allah shine shaida ta akan tun da daɗewa. Na so in ɗauki irin wannan ƙwaƙƙwaran matakin, amma mahaifinki ya dankwafe ni. Yanzu kan zaɓi ya rage gare ki Samira. Ruwanki ne ki min biyayya a matsayina na mahaifiyarki? Zaɓinki ne ki bi son zuciyarki ta hanyar bijirewa umarnina. Daga sanda kika bi zaɓin zuciyarki, ni kuma zan sallame ki har abada, in ji da tarbiyyar sauran ‘ya'yana da Allah ya bani. Tunda ba ke kaɗai na haifa ba Samira. Don haka ba zan taɓa bari baƙin ciki da takaicin munanan halayenki su zama ajalina ba. Tsam Umma ta miƙe tsaye ba tare da ta ba Samira damar cewar wani abu ba. Haka ce gudu samun dama, tsayuwa samun dama. Ga Samira kam ta rasa waƙar farawa a cikin abubuwa biyu. Ta daɗe cikin wani mummunan hali da yanayi na rai kwakwai mutu kwakwai. Kafin daga bisani kamar an binciko kalaman daga bakinta, a fili ta fara maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Ta daɗe tana maimaitawa, kuma cikin hukuncin Allah, sannan a hankali tararin da kwakwalwarta take yi ta fara sassautawa, da haka ta ƙara ƙaimi da maimaitawa har zuwa sanda wani na nauyin bacci ya awon gaba da ita. Da kyau, kun ga tsayayyar uwa kenan. Wani lokacin fa idan aka samu tsayayyar uwa mai dakakkiyar zuciya, wallahi matakin da take ɗauka har yana fin na uba. To Allah dai ya shirya mana zuri'a. Shin kuna ganin wannan mataki da Umman Samira ta ɗauka za ta kai ga ci? Ko ko Samiran za ta fanɗare mata? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.